Cikin wannan sura mai albarka, suratul Waqi'a, yau za mu tashi ta 68. Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yake tambaya, mutum wanda ya tsufa baya iya yin azumi saboda tsufa, menene abin da ya kamata ya yi? Mutumin da shekaru suka yi masa yawa, ya tsufa, mace ko namiji, ta yadda baya iya azumi, abin da zai shine a kowane yini zai ciyar da miskini. Wajen ciyarwa ɗin nan yana da zaɓi, ko ya bayar da abinci da faffe ko ya bayar da ɗanye, duk wanda ya bayar ya yi. To amma abin da ya fi dacewa da fikihun mas'alar shine, wato akwai wanda in za ka bashi ya kamata ka bashi ɗanye, akwai wanda in za ka bashi ya kamata ka bashi dafaffe. Kamar mutumin da yake miskini ne ba magidanci ba, idan ka bashi ɗanyen abinci kafin ya dafa ma sai ya wahala. Mafi kyau shine ka bashi dafaffen abinci. Wanda yake magidanci kuma za ka iya ka bashi ɗanye don ya dafa shi da iyalinsa. A taƙaice dai ciyarwa ne akan dukkan wanda ya manyanta baya iya azumi. Hadisi ya tabbata haka cikin Sahih Bukhari. Mai tambaya ta biyu ya ce, menene hukunci a cikin sallah kamar a raka'a ta farko mutum yayi karatu da kira'ar Warsh, a raka'a ta biyu kuma ya karanta da kira'ar Hafs? Farko dai ina so in gyara maka cewa da Warsh da Hafs ba wanda yake da kira'a a cikin su, kowace riwaya ce. Qira'a ta Imamu Nafi, riwaya ta Warsh, ko qira'a ta Asim ibn Abin Nujud al-Kufi, riwaya ta Hafs. Wannan riwaya ce ba qira'a ba ce. Ba a jingina ma Warsh ko Hafs ko Qalun ko Bazzi ko Kumbul, dukansu ba wanda ake jingina ma qira'a, sai dai riwaya. To abin da kake nufi, mutum ya karanta wata kira'a a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu ya karanta da wata kira'a daban, wannan babu laifi. Abin da yake haramun shine cakudawa lokaci guda. Yayin da kake karatu din ka karanta wannan aya da wannan kira'a, aya ta gaba da wata kira'ar daban, ko wannan kalma da wannan kira'a, ta gaba kuma da wata kira'a daban. Sannan ka kawo tambaya ta biyu, manzon Allah ya ce man ahabba al-araba fa bi hubbi ahabbahum wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum, ba tare da sanadi ko wanda ya ruwaito shi ba. A iyakacin bincike na daga jiya zuwa yau ban samu asalin hadisin ba, ballantana in san hukuncinsa. Wannan yake cewa an ce idan mutum ya shiga aljanna shi da iyalinsa za a sake haɗa su tare. To idan mutum yana cikin waɗanda za a fara musu hukuba da wuta fa, don akwai mummunai waɗanda suke da laifukan da sai an musu hukuba da wuta. Game da maganin asma da masu asma suke shakawa lokacin azumi, duk abin da za ka sa a bakinka ka shaka har ka haɗiye shi bisa ga nufinka da iradarka, to wannan abin yana karya azumi. Don haka idan mutum yana da cuta ta asma wadda dole sai ya shaƙi irin maganin da ake shaƙa ta baka, to zai ajiye ne adadin kwanakin da zai samu sauƙi, daga baya bayan sallah ya rama. Mai tambaya ta gaba kuma yana cewa mutum ne ya yi tafiya ya bar matarsa ba sai inda ya tafi ba lokaci mai tsawo. Ƙarshe har aka yi tsammanin ya mutu. Da aka yi tsammanin ya mutu aka je kotu, alkali ya baiwa matar dama ta je ta yi ta kaba. Ta je ta zaman ta kaba ta kare, kuma ta auri wani namiji, har kuma ta samu ciki da wannan namijin, sai ga wancan miji na farko ya zo. To ɗan nawa ne ne? Sannan kuma menene ingancin wannan auren? Farko dai ya kamata ka san cewa auren da aka yi na biyu ya halatta, ba zina suka yi ba, aure ne tabbatacce. Sannan cikin da aka samu na shi wannan mijin na biyu ne, idan an haifi ɗan nashi ne. Ya rage na yanzu yaya za a yi da mijin farko da ya zo? To a nan ne waɗansu suka hau suka ce ita matar sai a bata zaɓi. Idan ta ga za ta kashe aurenta mai musanci, ta yi kulu'i ta koma wajen wancan na farko don ta fi son shi, sai ta yi haka, sai ta fito ta yi idda, ta je a sake sabon ɗaurin aure da na farko, ta ci gaba da zama da shi. In kuma ta ga kawai shikenan wannan ma yayi shikenan, sai a ci gaba. Sai ya tambaya ta ƙarshe, wani bawan Allah ya rubuto waɗansu asar guda uku, asar guda biyu za mu ce, da kuma waɗansu fatawoyi. Ko da ke asar guda biyu da hadisi ɗaya da kuma waɗansu fatawoyi. Ga magana tashi ku ji. Farko ya ce an karɓo daga Muawiya ibn Qurra. Muawiya ibn Qurra ya ce lamma wulida li Iyas, yayin da aka haifa mun ɗana mai suna Iyas, da autu nafaran min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam, na kirayi waɗansu mutane cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa at'amtuhum, har na ciyar da su abinci.
Fada'au, bayan sun gama suka yi mun addu'a. Fa qultu innakum qad da'awtum fa barakallahu lakum fi ma da'awtum wa inni ad'u bi du'a'in fa aminu. Yace na gode da kuka yi mun addu'a, ni ma zan yi muku addu'a ta gari, don haka ku rinka cewa amin. Fa da'awtu lahu bi du'a'in kathir fi dinihi wa aqlihi ila akhirih. Yace ne addu'a dai suna cewa amin. Wannan hadisi ya ce Imam al-Bukhari ya rawaito shi cikin Adabul Mufrad, kuma sanadinsa ingantacce ne. Yace a shafi na 1355. To sai na yi mamaki, Adabul Mufrad a duk bugon da aka yi masa, ko sabo ko na da, ba wanda ya kai shafi 500 ma, ballantana 1355. Sai dai kila wajen rubuta lambar ne ya kuskure. Don haka kasancewar ya ba da shafin da ba daidai ba, ni dai na leka cikin Adabul Mufrad, iyakacin lekawa ban ga wannan abin nan din ba. A irin wannan ya kamata idan mutum zai rubuta, saboda ba damu da ba da shafi ba, abinda ake so ka faɗi babi. In ko za ka faɗi shafi, za ka ba mutum reference da shafi kaza, juzu'i na kaza, to dole ka faɗi taba'ar wace maɗaba'a ce ta buga. Saboda ka iya zuwa wannan magana tana shafi na 30 a wata maɗaba'a, in wata maɗaba'a suka buga littafin kuma ka samu ta fito a shafi na 50 ko a shafi na 20 da wani abu. Saboda haka ba da shafi ba gwaninta ba ne ba cikin karatu. Abin da yake gwaninta shine sai ka faɗi babi da kuma nambar hadisi in hadisi na da namba. To Adabul Mufrad kuma, al-Adabul Mufrad na Imam Bukhari yana da namba, musamman hidimar da Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya masa, wanda ya ware Sahihul Adabul Mufrad da kuma Da'iful Adabul Mufrad. Kaga nan ya takaita wa ɗalibin ilimi aiki, ta yadda in ka same shi ya ware maka da'ifan da kuma sahihan daban-daban. To kun ji dai abin da ya faɗa, ina jin abin da yake za dai mu ji da me yake so ya kafa hujja da wannan hadisin. Na biyu ya ce shari'a ne yin walima, fatushra'ul walimatu fiha, ya halatta yin walima idan an yi haihuwa. Wa alaman du'iya ilaiha an yujiba, idan an gayyace ka yin walima ɗin nan to sai ka zo, don manzon Allah ce idza da ahadukum akahu falyujib irsan kana aw nahwa, duk wanda dan uwansa ya kiraye shi wato wajen walima to ya ansa gayyata sa, sawa'un ta aure ce ko ba aure ba. Wannan hadisi ne ingantacce, kamar yadda ka faɗa Muslim ya rawaito shi, ko shakka babu Muslim ya rawaito shi. Ƙari ma akan haka Abu Dawud ya rawaito shi, haka Imam Ahmad fil Musnad. Da haka hadisi ne ingantacce, babu wata tantama a kansa. Magana ta uku kace Imam Shafi'i ya faɗa cikin littafin Al-Umm, itiyanu da'awatul walima haqqun, idan an gayyaci mutum ya je wajen walima wajibi ne. Yace wala urakhisu li ahadin fi tarkiha, ba mutumin da zan yi bashi rahusa ko rangwame idan aka gayyace shi walima yake zuwa, in ji Shafi'i, illa idza ishtamalat ala munkarin fa indaha yajibu tarkuha, sai fa idan wannan walima ta ƙunshi wani aiki na munkari, to a nan gurin ya zama wajibi kare je. Idan akwai kaɗe-kaɗe da wake-wake ko akwai cakuduwar maza da mata, to mutum ba zai je ba. To ka ganin gurin ba hadisi ba ne, magana ce ta Imam Shafi'i, kuma ya ce walima, yayi shiru bai faɗi walimar aure ko da bata aure ba. Na uku kace a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, yadda ka rubuta Ibn Taymiyyah din saboda gaba kalmar a haɗe take ba a raba ba, dan kai kai tai daban, sannan miyya kuma daban, wato sai ka rubuta haruffa huɗu a madadin haruffa biyar kuma ka ware su da juna. Asalinsa kuma haruffa biyar ne a haɗe da juna, ta da ya da mim, sannan da ya, sannan kuma da ta daga ƙarshe. Shine hakikanin yadda sunansa yake, ba kamar yadda ka rubuta ba. Kace ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa a juz'i na 32 shafi na 131, an tambaye shi dangane da abincin da aka yi na walimar aure ko abincin da aka yi na walima ta yin kaciya, an yi wa yaro shayi sai aka shirya abinci don mutane su zo su ci, ko abinci da aka yi na walimar haihuwa, menene hukuncinsa? Sai Ibn Taymiyyah ya ce in dai walima ce ta aure wannan sunna ce ko shakka babu, don haka wajibi ne idan an gayyaci mutum ya je. Amma walima da ta shafi ta mutuwa, kamar a ce an yi mutuwa bari a dafa abinci, ya ce to wannan bid'a ce. Ha kuma ansa irin wannan walimar ma bid'a ce. Amma walima da aka yi domin an yi wa yaro shayi a gayyato makwabta a zuwa ci abinci, Ibn Taymiyyah ya ce wannan ja'iz ne, in an ga dama a yi, in an ga dama ba sai an yi ba. Man sha'a fa'alaha wa man sha'a tarakaha. Walima kuma da ta shafi haihuwa, idan an yi wa mutum haihuwa ita ma ya shirya abinci ce mutane su zo su ci, Yace to ita ma wannan ja'izi ne, idan mutum yayi bai yi haramun ba, in mutum kuma bai yi ba, ba a cewa ya bar wata sunna ko mustahabbi. Yace amma abin da ya shafi yanka rago din shi tabbas wannan sunna ce. To bayan ya rubuto dukan waɗannan ababai, daga ƙarshe sai ce kun ce taron suna bid'a ne, bayan kuma ya tabbata daga waɗansu magabata cewa sun yi kamar yadda zaka gani a rubuce, ma'ana yana nufin wannan rubutun. Alal akalla na ji daɗin wannan takardar, domin mai ita ya nuna mutum ne mai bincike, yana bin diddigin abu kafin ya tabbatar da halacci ko haramci. Muna fatan Allah ya yawaita mana irin su, domin in akwai wannan an daina rigima addini a nan ƙasar. Matukar mutum ba zai abu ba sai ya binciko. Illa iyaka a nan gurin in dan faɗakar da shi waɗansu al'amura na ka'idoji da ya kamata ya fahimta. Farko, wancan asar na wani tabi'i ne wanda aka yi masa haihuwa, ya kirawo mutane suka ci abinci a gidansa. To abin da zaka fahimta a wurin, alal akalli ababe guda biyu don kar mu yi zance da yawa. Abu na farko, ba a faɗi yaushe ne ya kirawo su ba. A rana ta bakwai ne, ranar haihuwar ne, bayan haka ne da wata ɗaya, da wata biyu, ya ce da an masa haihuwa ya kirawo mutane sun ci abinci. Kai kuma yanzu so kake ka tabbatar da taron suna, wanda kaga wannan ba zai taimake ka ba. Ina fata fahimta. Inda ya iyakance rana, kaga da ka samu hujja. Ɗaya kenan. Na biyu, kaddara ya iyakance rana, tabi'i ne, cikin maganan tabi'i babu hujja, ijtihadin sa ne, fahimtar sa ne. Kaddara wani gungu na sahabbai sun ansa bukatarsa, ba dukan sahabbai ba ne, wani ɓangare ne, ba ijma'i ba ne ba, su ma ijtihadin su ne. Yanzu abin da za a bi ka bashi, an yi wa annabi haihuwa guda bakwai, wacce ce ta kira mutane suka ci abinci? Haihuwa ɗaya ɗaya guda bakwai aka wa annabi, wacce ce ya kirayi mutane ce a zuwa ci abinci kuma? Amma duk auren da ya yi sai da ya walima, duk auren da ya yi, hatta auren Safiya wanda akan hanyar tafiya ne ma, amma sai da annabi ya walima. Akan hanya ne fa, ba ce ba a bari sai an je gida. Da aka zo aka yada zango a wani wuri, an yi ruwan sama, ruwan sama ya kwakwanta. Sahabbai suka ce sai muka shimfiɗa buzaye a gefen ruwan sama, aka sa dabino da cuku, mutum ya ci cuku ya ci dabino kuma ya kwarfar ruwan sama inda ya kwanta a ƙasa ya sha. A haka suka yi walima bayan Allah. Rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, a haka suka yi walimar. Amma dan Allah, ko kai ko duk wanda zaka nemi taimakonsa, muna son kafin nan, kafin Ramadana ya kare, ka kawo mana inda shi annabin ya da kansa. Kaga abu na biyu kenan. Abu na uku, ya zuwa yanzu ba mu da tabbas ɗin ingancin riwayar ka ko rashin ingancin ta, tunda reference ɗin da ka bayar ba wanda za a iya gano shi ba ne da wuri. Amma muƙaddara ta inganta, aikin tabi'i ne, aikin tabi'i baya zama hujja sai in sun yi ijma'i su duka. Ko da aikin sahabi guda ɗaya, duk malaman usulul fiqh sun yi da kaulin sahabi la yu'addu hujja, baya cikin adilla tashri'iyya, wato dalilai na shari'a. Amma idan sahabbai suka yi ijma'i, to maganar su gaba ɗaya ta zama hujja kenan. Sannan maganar ka ta biyu ta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza da ahadukum akahu falyajib irsan kana aw nahu. Manzo Allah ce idan ɗayan ku ya kira dan uwansa walima to ya ansa, sawa'un ta aure ce ko da ba ta aure ba. Wannan kan mun sallama, hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da shi ne Ibnu Taymiyya yake yin hujja dangane da cewa ita walima ta aure wajibi ne a yi, kuma wajibi ne kai in an gayyace ka kaje. Amma wadda ba ta aure kuwa sai ya ƙyale ta ce ja'izi. Abinda ake nufi da ja'izi, in ka ga dama kai, in ka ga dama kar kai. Kaga duk a nan ba maganan taron suna wanda kai shi kake so ka kafa hujja ake. A'a, an yi maka haihuwan ne, mukaddara an yi maka haihuwa jiya, yau sai na zo na yanka sa, na ce jama'a su zo su ci abinci a gidana. Abin da na yi ya zama suna daban. Shi ka'idarsa a rana ta bakwai ake yi, ba a yi kafin ranar ko ba a yin jinkiri bayan ta wuce, sai fa in ba halin yi. Amma wannan walima ƙofa ta abu da take, ranar da aka yi ba a yi kafin ranar ko ba a yin jinkiri bayan ta wuce, sai fa in ba halin yi. Amma wannan walima ƙofa ta abu da take, ranar da aka yi ma in ka ga dama kake yi mutane ku zo ku ci abinci, ya halatta. Kaga wannan ita ce hadisan suke magana akai, ba taron suna da kake son kafa hujja akai ba. Kaga magana Ibnu Taymiyya abin da take nufi kenan. Haka idan ka ɗauki magana Imam Shafi'i abin da take nufi kenan. Dan haka Allah saka maka da alkhairi bisa ga wannan ƙoƙari da kai na bincike, amma dai ina fatan zaka fahimci wannan mas'ala da zaka saurare ta kuma saurare na adalci. Dai idan mutum bai saurari abu na adalci ba zai iya abin nan da wuri ba. To Ubangiji ta Allah ya ganar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kauce mata. Jiya kamar yadda na faɗa, mun tsaya ƙarshen aya ta 67 cikin wannan sura.
Wato bal nahnu mahrumun. Yau za mu tashi farkon aya ta 68 cikin dai ita suratul waqi'a. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيتم الماء الذي تشربون؟ أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Ubangiji ce a fara'aitumul ma'a allazi tashrabun, ku bani labarin ruwa wanda kuke sha, sawa'un wanda ya sauka daga sama ko wanda ya tsiro daga cikin ƙasa, wato wanda ya bulbulo daga cikin ƙasa. A antum anzaltumuhu min almuzni, sun ku ne kuka saukar da shi daga cikin girgije, almuzni bi ma'ana as-sahab, am nahnu almunzilun, ko mu ne muka saukar da shi? Launa sha'u, Allah ce inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, da sai mu mayar da shi ya zanto mai gishiri kamar ruwan teku. Falaula tashkurun, dan me ba kwa godiya ga Allah ta hanyar baiwar da ya muku ta gyara muku ruwa mai daɗi wanda kuke sha, sawa'un wanda ya sauka daga sama ko wanda ya bulbulo daga cikin ƙasa. Ai wannan babban ni'ima ce da ta kamata a ce kun gode ma Allah akan ta. Sai ce
أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟ نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Afara'aytum an-nar allati turun, ku bani labarin wuta wadda kuke kunna ta lokacin da bukatunku suka tashi, ku ɗora tukunya kan murhu don dafa abinci, sawa'un wuta wadda kuke haɗawa da itace da ashana, sawa'un wuta wadda kuke amfani da ita ta gas ko wutar lantarki, dukkan dai wani abin da zai baku zafi, kowane irin sinadari aka haɗa shi da shi, ni'ima ce cikin nemomin Ubangiji. Allah ce a antum ansha'atum shajarataha, shin ku ne kuka kirkiro itaciyar da a jikinta ne ake samun sinadarin da ake hada ashana dan a kona dan a tayar da wuta? Am nahnu munshi'un, ko mu ne muka kirkiri halittar ita wannan itaciya? Ubangiji ta'ala fa shine ya fitar da wuta daga cikin itacen da yake kore. Allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idza antum minhu tuqidun, shine wanda yake fitar muku da sinadarin da ake hada ashana ko sinadarin da ake hada wuta da shi, wato ainihin daga jikin abin da da asalinsa danye ne, amma sai Allah ya fitar da wuta daga ciki. Ma'ana Ubangiji mai iko ne kan fitar da abu daga cikin kishiyarsa, kamar yadda yake fitar da matacce daga cikin rayayye ko rayayye daga cikin matacce. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Haka wuta bima fiha min an-nariya yakan fitar da ita daga cikin ash-shajar al-akhdar, itacen da yake kore. Ma'ana duk abin da yake tsirowa daga cikin ƙasa akwai yadda za a yi a haɗa sinadarin haɗa wato ainihin a share da shi ko a tayar da wuta. Ko da makiyaya a ƙauye, ko da wanda suka yi zaman karkara sun riga sun sani daidai da zangarniya ta wato ainihin gero, idan mutum ya ɗauke ta ya ɗan fafe wato ainihin karan dawa, idan ya sa a cikin rinka murzawa haka bai san lokacin da wuta za ta tashi ba. Da asalin wannan abin ai ɗanye ne, ya aka yi Ubangiji ta Allah fitar da sinadarin wuta a cikinsa. To ashe dukkan waɗannan dalilai ne bisa ga tashin kiyama. Samar da ruwa da daɗa da kuke sha dalilai ne bisa ga tashin kiyama, da kuma dalilan da aka ambata a jiya. Nahnu ja'alnaha tazkiratan, Ubangiji ce mun sanya wannan wuta ta zanto wa'azi wa mata'an, kuma ta zanto abin yin amfani lil muqwina, ga waɗanda suke matafiya, al musafirin kenan. Daga lafazin alqiyyu ne ko alqawa ko alqawa'u. Wato lafazin alqawa'u yana nufin filin da ba kowa, dajin Allah kenan. Da haka ake kiran matafiya almuqwina, li'annahum dakhiluna fil qawa ko fil qawa'i ko fil qiyyi, kamar yadda duk ya zo a cikin larabci. An fahimta ko? Waɗansu malamai kuma suka ce wannan lafazin yana cikin alfazul al-azdad. Abinda ake nufi da alfazul azdad, lafazin da zai bayar da ma'ana kuma nan take bayar da kishiyarta. Da haka ya halatta a ce almuqwin matafiya, ya halatta a ce almuqwin mazauna gida. Duk da yadda ka fassara shi yayi, in ka fassara shi da duka yayi, domin da matafiya da mazauna gida ko waɗanne suna amfanuwa da wuta din. Matafiya suna yada zango don su gasa abinci ko don su dafa abincin da za su ci a masaukin su. Mazauna gida kullum suna ɗora murhu.
Ashe tazkiratan wa mata'an lil muqwin, wuta ɗin tana da amfani guda biyu, shine wa'azi da kuma amfani da ɗan adam ke yi da ita wajen dumama jikinsa ko wajen dafa abincinsa da sauransu, ko tafasa ruwan zafi da zai amfani da shi ko ya wanka da shi. Dukkan wannan amfanin ne. Bangaren wa'azin ko idan mutum ya ganta sai ta tunatar da shi wutar lahira. Ya tabbatar ga Abdullahi dan Abbas ya ce wuta ɗin nan da kuke gani duk da zafinta, wutar duniya ɗin nan kashi 1 ce cikin 70 na wutar lahira. Zafin ta fa, duk zafin wutar duniya kashi 1 ne cikin 70 na wutar lahira. Kaga lallai ta zikira ce. Yaya za ka yi yanzu a ɗauki garwashin wuta a ɗora a hannunka a ce riƙe mun nan? Ai ba za ka yi riƙe ba saboda zafin sa. To 1 ne cikin 70 na wutar lahira. To sai Allah ce
فسبح باسم ربك العظيم.
Fasabbih, kai tasbihi, bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, al'azim, wanda yake mai girma, shi Allah din subhanahu wa ta'ala. Ma'ana duk lokacin da ka rinka yawaita tasbihi domin godiya ko kuma domin tsarkake Ubangijinka subhanahu wa ta'ala. Akwai hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda yake fassara wannan aya ta fasabbih bismi rabbikal azim. An karbo daga Uqba ibn Amir, Allah shi kare da gare shi, ya ce lamma nazalat fasabbih bismi rabbikal azim, lokacin da wannan aya ta sauka ta fasabbih bismi rabbikal azim, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da mutum Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa sai ya ce ij'aluha fi ruku'ikum, ku sanya ta cikin ruku'inku. Wato shine sa a cikin ruku'i muke cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ka ta ƙunshi tasbihi kenan. Falamma nazalat sabbih isma rabbikal a'la, lokacin da wannan aya ta sauka ta sabbih isma rabbikal a'la, qala sai ya ce ij'aluha fi sujudikum, ku sanya ta cikin sujudarku. Idan an zo cikin sujada kuma sai a ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. A can subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, nan subhana rabbiyal a'la. Wannan takaitawa a nan ya inganta cikin hadisi ingantacce, amma ƙara kalmar wa bihamdihi ko a can ko a nan, hadisin waɗansu malamai sun inganta shi, waɗansu sun da'ifanta shi. Da haka waɗansu sun yi daga cikin subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, waɗansu suka ce kalmar wa bihamdihi bata inganta ba. Da haka ko Albani yayi magana biyu, a wani wuri inganta, a wani wurin ya da'ifanta. Ina fata an fahimta. Amma subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la takaitawa a nan gurin ya halatta. Mafi ƙarancin abin da mutum zai faɗa a cikin sallah sau uku, mafi yawanci kuma ba a yi maka adadi ba. In ka ga dama ko sau 100 kai ya halatta. Illa iyaka suka ce in za ka faɗa ka faɗi mara, saboda manzon Allah a cikin kirge yana son mara. Yace inna Allah witrun yuhibbul witra, Ubangiji witri ne kuma dan haka yana son witri, wato mara kenan. 101, tun daga 3 zuwa 101 ya kasance kirgen da ba zai rabu daidai ba shine mara. Kirgen da zai rabu daidai wa daidai shine ba mara ba kenan, kishiyar mara. Wancan a ce masa ashafa wa larabci, wannan a ce masa alwitru a larabci. An fahimta ko? To sai kuma ce
فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Tun daga inda ya faro zuwa inda ya tsaya, wannan kashin na ayoyin ya sauka ne lokaci guda, don haka na ƙyale shi har ya haɗiɗiye su gaba ɗaya. Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi, ya ce mutiran nasu ala ahadin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an yi wa mutane ruwan sama a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Faqala, sai manzon Allah ya ce asbaha minan nasu shakirun wa minhum kafir. Cikin mutane yau an wayi gari iri biyu, waɗansu suna masu godiya, waɗansu kuma suna kafirce ma Allah. Kalu, duk waɗanda suka ce hadhihi rahmatullah, wannan rahama ce ta Ubangiji, shi ruwan sama ɗin nan. An gane ko? Wa huwa allazi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatah wa huwa al-waliyyul hamid. Ashe ruwan sama rahama ne.
Duk waɗanda suka ce rahama ce, to wannan sun yi godiya ga Allah kenan, sun jingina iko zuwa ga Allah. Wa qala ba'dhum, waɗansu ku suka ce laqad sadaqa nu'u kaza ko nau'u kaza wa kaza, wato tauraruwa kaza ta yi gaskiya, tauraruwa kaza ta yi gaskiya. Da ruwan ya sauka sai suka jingina saukan shi zuwa ga wani tauraro. To kaga wannan su ne suka kafircewa Allah subhanahu wataala. Qala, manzon Allah ya ce fa nazalat hadhihi al-aya fala uqsimu bi mawaqi'in nujum hatta balaga wa taj'aluna rizqakum annakum tukazzibun. Ko kuma shi sahabin da ya ruwaito hadisin, shi Abdullah dan Abbas kenan, ya ce sai wannan aya ta sauka, wato fala uqsimu bi mawaqi'in nujum har ya zuwa faɗin Allah ta'ala wa taj'aluna rizqakum annakum tukazzibuna, tun daga can har ya zuwa nan gurin, wato sai suka sauka sakamakon wancan abin da ya faɗa. To haka Muslim ya rawaito hadisin a taƙaice, amma cikin Sahih Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi da tsawo, ya nuna wannan ruwa an yi shi ne a ɗaya a cikin kwanakin da manzon Allah ya a zaman sa na Hudaybiya. Hudaybiya wani ƙauye ne ko rijiya da ke dab da shiga garin Makka a da, tsakaninta da Makka mil 6, inda manzon Allah ya tsaya ya sansani domin ya aika Usman bin Affan ya ba da labarin cewa mutanen Makka kar su ga ya taho cikin sabbai su ɗauka ya kasa zai, a'a ya zo ne ya yi umara. Wanda mutanen Makka da ƙarshe suka kiyarda, aka yi sulhun da yake da tarihi wanda aka samu suna sulhul Hudaybiya. To a ɗaya daga cikin kwanakin da manzon Allah ya a wajen ne, wata rana da daddare aka yi ruwa, da aka zo sallar asuba shine sai manzon Allah ya faɗi wannan maganar cewa ga abin da Ubangiji ya faɗa, cikin bayi waɗansu sun yi imani da ni, cikin bayi waɗansu sun kafirce mun. Duk waɗanda suka ce an yi mana ruwa da rahamar Ubangiji da falalarsa, to waɗannan sun yi imani da Allah kenan, sun kafirce wa taurari. Amma duk waɗanda suka ce sakamakon tauraro kaza ne aka yi mana ruwa, to sun yi imani da tauraro, sun kafirce wa Allah. Ƙarshe kuma a nan ne aka saukar da waɗannan ayoyi. To me ayoyin suke cewa? Ubangiji ce fala uqsimu bima waqi'in nujum, bima waqi' wato jam'i ne na mawqi. Idan an ce mawqi, wurin faduwar abu. A nan inda kowa ke zaune ya halatta ka ce mawqi'uhu, bi ma'ana majlisuhu ko masqatuhu, wurin faduwarsa ko wurin zamansa ko wurin kwanciyarsa. Allah ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ina rantsuwa da mafadar taurari. A wata kira'a ta biyu, kira'ar Hamza wal Kisa'i, fala uqsimu bi mawqi'in nujum, wato bi sigatul ifrad. Waccan kira'ar ko bi sigatul jam'i, duka dai ma'anarsu ɗaya. Ina rantsuwa da mazaunar taurari. To ana akwai magana guda biyu. Magana ta farko, kalmar la uqsimu bi mawaqi'in nujum, waɗansu malamai suka ce ita wannan la ɗin da aka kawo ta la ce istiftahiyya, bi ma'ana yuftahu biha al-kalam wala yuqsadu ma'anaha wa huwa an-nafyu, wato la ce da ake buɗe zance da ita, ba wai ana nufin kore magana ba. Da haka ba za ka ce fala uqsimu, ba zan rantse bi mawqi'in nujum, da masaukar taurari ba, ba zan rantse da wannan ba, ba haka Allah ke nufi ba. Allah na ba da labarin rantsuwan ne, ba kore rantsuwa ke ba. Da haka laɗin da ke ciki ba kore zance take ba. Ina fata an fahimta. Waɗansu su suka ce a'a, sila ce. Abinda suke nufi da sila, yustaghna biha, ana a iya wadatuwa da ita, kawai a ce uqsimu bi mawaqi'in nujum, amma an kawo ta ne li tawkidil ma'ana, dan ƙarfafa zance, la li annaha tufidu nafi, ba dan tana tabbatar da kore zance ba. Dan in ka fassara ta da korewa, ka kore rantsuwa din kenan. Ina fata an fahimta. To irin wannan tana da yawa cikin Alqur'ani mai girma. Ubangiji ta'ala ya ce da Iblis, ma mana aka alla tasjuda iz amartuka, alla tasjuda iz amartuka, bi ma'ana an tasjuda iz amartuka kenan. Li alla ya'lama Ahlul kitabi alla yaqdiruna ala shay'in min fadlillah, ay li ya'lama Ahlul kitabi, ba li alla ya'lama ba, dan buƙata su sani, ba wai su ki sani ba. Ina fatan kun fahimta.
ما تعملون بصير.
Huwa al-awwalu, Ubangiji ta'ala shine al-awwalu, wal akhir kuma shine al-akhir. Abinda ake nufi da al-awwalu, na farko. An ambaci Allah na farko ba dan yana da farko ba, a'a, dan kasancewarsa yana nan tun fil azal, tun kafin kowa, kafin komai. An ce masa al-akhiru ba dan Allah yana da ƙarshe ba, sai dan kasancewar kowane irin abu Allah na ganin ƙarshen sa. Shine al-awwal kuma shine al-akhir. Az-zahir, sannan Allah shine az-zahir. Abinda ake nufi da az-zahir, al-ghalibu ala amrihi, mai rinjaye kan al'amarinsa, wanda yake da ɗaukaka kan kowane irin abu, wanda yake da rinjaye kan kowane irin abu, shi ke da iko kan kowa da komai. Wal batin, abin da ake nufi da al batin, Wato makusanci, yana kusa da bayansa ta hanyar iliminsa da jinsa da ganinsa. Ba inda za a yi abu bai ji ba ko bai gani ba, subhanahu wa ta'ala, ko mun nisan wuri ko mun kusancin wuri. Waɗanda suka fassara shi da albatin, masanin al'amuran da ke ɓoye, shine albatin. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadisin sahihi Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koya wa sahabbai idan mutum ya zo kwanciyar barci, idan ya gida akan tsagen jikinsa na dama, zai ce: Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabba kulli shay'in, faliqal habbi wan nawa wa munzilat tawrati wal injili wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi, Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay, wa anta al-batin falaysa dunaka shay, iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqr. Wannan ɗaya ce daga cikin addu'o'in kwanciyar barci da aka ce so ka haddace, in haddace, ki haddace, kowa ma ya haddace. In ya zo kwanciyar barci ya kwanta a tsagin jikinsa na dama, shine ladabin yin barci. Sannan ya karanta wannan addu'a, ko ita ko dangin addu'o'i da ake karanta wanda mun sha faɗa su a nan. Amma a hikimar kawo wannan dan tana da dangantaka da ayar mu, dan manzon Allah a ciki ya fassara huwal awwalu wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Sai ce al awwalu laysa qablaka shay, wanda ba komai kafin ka, al awwal din kenan. Al akhir laysa ba'daka shay, ba abin da zai biyo bayan ka. Az zahiru laysa fawqaka shay, ba abin da yake sama da kai, duk halittu suna kasan ka. Domin in kai sama daga ƙarshe, abin da yake ƙarshen sama cikin makhluqat shine al arsh. Saman al'arshi babu wani makhluk kuma sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ashe komai cikin halittu na ƙasa da shi subhanahu wa ta'ala. Sannan al-batin fa laysa dunaka shay, wato ba abin da zai ɓoye maka baka san shi ba, shine laysa dunaka shay. Ko mu ce babu abin da baka kusa da shi da iliminka da jinka da ganinka, shine laysa dunaka shay. Babu wani abin da ya fika kusanci da bawanka. Shi yasa sahabbai suna kan dabbobinsu, manzon Allah ke cewa Ubangiji da kuke kiran sunansa baya bukatan ɗaga murya, domin yana kusa da ku sama da kusancin wuyan dabbar da kuke haya kai, yana kusa da ku. Kaga laysa dunaka shay kenan, ba wani abu tsakanin bawa da bawansa, tsakanin Allah da bawansa subhanahu wataala. Kun gane ko? Wannan addu'a ce mai matuƙar muhimmanci, kila wani ya iya haddace ta a ƙasar. Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Kuma Allah shine mai iko akan komai da kuma masanin komai. Huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard, Allah shine ya halicci sammai guda bakwai, wal arda, da ƙasa ita ma guda bakwai, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki guda shida. A bara mun yi magana akan wannan kwanaki guda shida bit tafsir a cikin suratu Fussilat. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andadan zalika rabbul alamin. Ina jin abin da muka faɗa a can ba sai mun maimaita shi a nan ba. Fi sittati ayyamin, cikin kwanaki shida, thumma stawa alal arsh, sannan kuma Ubangiji ya daidaita akan al'arshi, daidaita irin wadda ta dace da shi. Ya alamu ma yaliju fil ardi, Ubangiji ya san abin da ke shiga cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha, da abin da ke fitowa daga cikinta, wa ma yanzilu minas sama'i, da abin da ke sauka daga cikin sama, wa ma ya'ruju fiha, da abin da ke shiga cikinta, duk Allah ya sani. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Ubangiji ta'ala yana tare da ku a duk inda kuke. Wallahu bima ta'maluna basir, Ubangiji ta'ala masani ne ko mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Sai kuma ya ce
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Lahu mulku samawati wal ardi, gare shi ne mulkin sammai da mulkin ƙasa yake. Wa ila Allah turja'ul umur, ya zuwa ga Allah ake mayar da al'amura ba zuwa ga waninsa ba. Yulijul layla fil nahar, Allah yana shigar da dare a cikin yini. Wa yulijul nahara fil layl, kuma yana shigar da yini a cikin dare. Abinda ake nufi da wannan shine dare baya gama wucewa gaba ɗaya sai wani kaso daga cikin kason yini ya fara zuwa, shine hasken alfijir.
Kamar yadda yini baya gama wucewa gaba ɗaya sai wani kaso daga cikin kason dare ya fara shigowa, shine duhu duhu a hankali. Kaga ana shigar da wannan cikin wannan ko a shigar da wannan cikin wannan. Haka waɗansu malamai suka fassara. Waɗansu malamai kuma suka fassara ta da cewa abin da ake nufi da wannan shine wato Allah na shigar da waɗansu awanni na yini a cikin dare a wani lokaci daga cikin lokutan shekara, ya kuma shigar da waɗansu awanni na dare a cikin yini a wani lokacin daban daga cikin lokutan shekara. Kaga lokacin sanyin hunturu zaka samu dare ya fi tsawo, yini ya zama gajere. Lokacin zafi fa zaka samu cewa yini ne ya fi tsawo, dare ya zama gajere. Kaga an shigar da wannan cikin wannan kuma an shigar da wancan cikin wancan kenan. Allah yana shigar da dare cikin yini, ya shigar da yini kuma cikin dare, domin ya nuna maka cikakken ikonsa. Wa huwa alimun bi zati sudur, kuma shi masani ne dangane da abin da zukata suka kunsa, wato abin da ƙirjin mutum ya kunsa shine zuciya kenan. Sai ce me kuma?
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه.
Mustakhlifina.
مستخلفين فيه. فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da kuma manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga cikin abin da Allah ya sanya ku ku zanto wato ainihin halifofi a kansa, ababen shugabantarwa, don ku yi tasarrufi irin yadda Allah ke so, ba irin yadda ku kuke so ba, irin yadda ya nuna muku, irin yadda ya fuskantar da ku. Fallazina amanu minkum, waɗanda suka yi imanin cikin ku, wa anfaqu, kuma suka ciyar da dukiyoyinsu, lahum ajrun kabir, to irin wannan suna da lada mai girma a wajen Allah. Da zana ji kun yi kabbara, shi yasa na ƙyale ko kare kabbara tukuna sai in dawo daga baya. Wato ayar cewa Ubangiji ta'ala ya daidaita akan al'arshi, kaga ita ce ta bakwai daga cikin ayoyin da suka nuna haka cikin Alkur'ani. Ita ce ta ƙarshe, babu wata bayanta daga nan kuma har mu soke Alkur'ani. Mun karanta ta farko cikin Suratul A'rafi, inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hasisan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Muka karanta ta biyu a wurin da ta zo a cikin Suratul Yunus kuma, inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh yudabbiru al-amra ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi dhalikum Allahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkarun. Muka karanta ta uku a cikin Suratul Ra'd, Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-arsh wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. Sannan muka karanta wuri na huɗu cikin Suratul Taha, ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa. Sannan wuri na biyar kuma cikin Suratul Furqan, allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Sannan wuri na shida kuma cikin Suratul Sajada. Sannan wuri na bakwai kuma a nan gurin. Ba sai na karanto ayoyin ba dan lokacin baya da tsawo sosai. Waɗannan ayoyi duk mun karanta su a baya, kuma kowa san ayoyi ne suna cikin Alkur'ani. Abin da ya rage wa mutumin da yake son gaskiya shine sai ya duba tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, karɓaɓɓe ne a wajen malaman sunna. Ya duba tafsirin Ibn Kasir, karɓaɓɓe ne a wajen malaman sunna. Ya duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, dan Malikiya ne, karɓaɓɓe ne kuma wajen malamai. Ya duba tafsiri na Fathul Qadir, al-Jami'u bayna fannay diraya war riwaya min ilmi tafsir na abin nan Shaukani, karɓaɓɓe ne shi ma wajen malaman sunna. Ya duba Ma'alimut Tanzil, ya duba dukkan littattafai na tafsiri da Ahlus sunna suka yi a da ko a yanzu, waɗanda suke karɓaɓɓe wajen malaman musulunci, ya ga yaya suka fassara ayar, yadda muka yi ta faɗa a nan tsawon shekarun da muke faɗa, ko kuma yadda wato ainihin waɗanda suka saba mana suke faɗa. A can baya na karanto mana hadisai lokacin da muke cikin Suratul An'am, an fahimta ko? Na kuma karanto mana maganganun tabi'ai, na kuma karanto mana maganganun waɗansu malamai. Hadisan da na karanta a can baya bana son in maimaita su a yanzu, zan ɗauki waɗansu ne kawai guda uku. Akwai ɗaya ya maimaitu don tunatarwa, akwai biyu su kuma yanzu ne zan faɗe su. Sannan kuma daga baya akwai maganganun sahabbai, sannan akwai maganganun tabi'ai, sannan akwai maganganun malamai a ƙarni guda ukun farko na musulunci ɗin nan, dangane da dai ita wannan matsala da ake ta cece ku ce a kanta. Waɗansu ma suka yi littafi a kai, suka tsitsire mun, suka zage ni da sauransu, waɗansu da Larabci, waɗansu da wani yaren daban. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi.
Manzon Allah ce ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili wa mala'ikatun bin-nahari. Mala'iku ke musayar aiki gare ku ku bayi dare da rana. Wa yajtami'una fi salatil fajr wa salatil asr, suna haɗuwa a lokacin sallar asuba da lokacin sallar la'asar. Thumma ya'rju ilayhi allazina batu fikum, waɗanda suka yi ni a tare da ku in la'asar ta yi sai su hau sama ilaihi zuwa wurin Allah ta'ala. Fa yas'aluhum, sai Allah ya tambaye su, wa huwa a'lamu bihim, alhali ya fi su sanin me suke ciki. Sai ce kaifa taraktum ibadi, a wani hali kuka baro bayina? Fa yaquluna, sai mala'iku su ce atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Lokacin da muka je mun same su suna sallah, dan da asuba muka je. Yanzu da muka baro su ko mun baro su suna sallah, dan yanzu da la'asar ne muka baro su. Kaga wannan hadisi na nuna Allah madaukakin sarki yana sama, kuma yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Hadisi na biyu daga Abu Huraira, ya ce manzon Allah ce lamma qada Allahu al-khalqa, yayin da Allah ya halicci halittu gaba ɗaya, kataba fi kitabihi fa huwa indahu fawqa al-arsh, sai ya rubuta cikin wani littafin da a yanzu littafin yana wurin Allah a saman al'arshi. Me ya rubuta cikin littafin? Yace inna rahmati sabaqat ghadabi, rahamata ta riga yi fushina. Shi yasa sai kai aikin sabo, Ubangiji baya saurin kama ka da laifi, yana jiran ka tuba dan ya yafe maka, amma da kayan aikin lada sai baka lada. Wa fi lafazin, a wani lafazi, inna Allaha kataba kitaban qabla an yakhluqa al-khalqa, Allah ya rubuta wani littafi tun kafin ya halitta halittu, ya ce inna rahmati sabaqat ghadabi, rahamata ta fi ƙarfin fushina, fa huwa indahu fawqa al-arshi. Manzo Allah ce wannan littafin yana can wurin Allah a saman al-arshi. Wannan hadisi da Bukhari da Muslim da Tirmidhi da waɗansu malaman sunna duk sun rawaito shi. Daga nan sai hadisi na uku, hadisin Abu Zarr al-Ghifari. Manzon Allah tambaya Abu Zar, atadri aina taghrubu hadhihi shams, ranan nan da ta za ta faɗi, ka san inda take zuwa ta faɗi? Abu Zar yake Allahu wa rasuluhu ala, Allah da manzansa ne suka sani, ni kan ban sani ba. Kala sai manzon Allah ce fa innaha tazhabu, tafiya take hatta tasjuda tahta al-arshi, hatta sai ta yi sujuda ƙarƙashin al-arshi, wa tasta'zinu, sannan kuma ta nemi izini ta sake dawowa. Al-arshi kuma yana ina? Yana sama. Wannan hadisi shi ma Bukhari ya rawaito shi. To kaga waɗannan hadisai da waɗansu masu ɗimbin yawa wanda waɗansu mun karanta waɗansu mun karanta ba, su ne madogaran mu dan sun dace da abin da aya take. Hadisi ya dace da aya. Sai sahabbai wanda su ne farkon wanda aka fara saukarwa wahayi. Umar dan Khattab ya ce wailul lidayyanil ard min dayyanis sama'i, azaba ta tabbata ga mai hukunci a sararin duniya, azabar da za ta zo masa daga wurin mai hukuncin da ke sama. Dayyanus sama'i shine Allah, dayyanul ardi shine dukkan wanda hukunci ke hannunsa yanzu, ko mulki ke hannunsa yanzu, ko dukiyar jama'a ke hannunsa yanzu, ko gudanar da kotu kaza ke hannunsa. Idan yayi ba daidai ba, wailul lahu min dayyanus sama'i. Dayyanus sama'i shine Allah ta'ala. Yace yawma yalqawnahu, ranan da za su gamu da shi, illa man amara bil adli, sai fa wanda yayi umarni da adalci, fa qada bil haqqi, yayi hukunci da gaskiya, wa lam yaqdi ala hawan, bai hukunci kan son zuciya ba, wala ala qaraba, bai hukunci ba dan cewa wani makusanci na ne ya bashi wani abu, wala ala ragabatin wala ala rahab, bai hukunci dan kwaɗayin wani abu ba, bai hukunci dan jin tsoron wani abu ba, ya kalli gaskiya. Wa ja'ala kitaballahi mir'atan baina ainihi, mai mulkin da zai sanya littafin Allah ya zanto shine mir'at, madubi a gaban idansa. Wannan Imamu Darimi ya rawaito da sanadi sahihi. Umar dan Khattab ya tabbatar cewa Ubangiji ta'ala yana sama. Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi, ya ce al-arshu fawqa al-ma, al-arshin Allah yana saman ruwa. Wannan ko aya ce ta Alqur'ani. Wa kana arshuhu 'ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa la in qulta innakum mab'uthun min ba'd al-maut la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Yace wallahu fawqa al-arsh, Allah kuma yana kan al-arsh, la yakhfa alaihi shay'un min a'malikum, ba abin da yake boyuwa gare shi na ayyukanku. Wannan magana ta Abdullahi dan Mas'ud, Imam al-Baihaqi ya rawaito da Imam Tabarani da Imam al-Lalaka'i a cikin littafinsa. Na uku, maganar ummu na Aisha, Allah shi kare da a gare ta, mata a gidan Annabi, kuma yar fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yar gaban goshin Annabi, tace waimullahi, ina rantsuwa da Allah, inni la akhsha law kuntu uridu qatlahu, ina jin tsoro inda a ce na so in kashe shi, tana nufin Usman dan Affan, la qataltuhu, da na kashe shi. Tace walakin alima Allahu fawqa arshihi anni lam uhibba qatlahu, Allah ya sani tun akan al'arshin sa inda yake, ya san cewa ban yi nufin in kashe Usman ba. Wasu ne suka tuhumce ta ta yi nufin kashe Usman, ta rantse ta ce Allah ya sani akan al'arshin sa ban yi nufin kashe Usman dan Affan ba. Wannan magana ta Ummu na Aisha, Imamu Darimi ya ruwaito kuma da sanadi sahihi.
To kaga wannan sahabbai kenan, an gane ko? Sai waɗansu daga cikin tabi'ai, akwai Malik ibn Dinar, ya kasance yana faɗawa almajiransa, khudhu, ku ɗauko alqur'ani. Idan sun ɗauko, fa yaqra'u, sai ya ci gaba da karantawa, su kuma suna dubawa, shi kuma yana karantawa da tilawarsa. Thumma yaqulu, in ya karanta ya karanta, sai ce da su, isma'u ila qawli sadiq min fawqi arshihi, ku saurari faɗin mai gaskiya daga saman al'arshinsa. Wa kenan? Allah madaukakin sarki. Wannan magana Abu Nu'aym ya rawaito ta a cikin littafin Hilyatul Awliya da sanadi sahihi. Daga nan sai Sufyan ath-Thauri, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai, ya ce kuntu inda Rabi'ata ibn Abi Abdurrahman, na kasance a wurin Rabi'a ibn Abi Abdurrahman wanda ake kira Rabi'atul Ra'ayi, malamin Imam Malik ne, ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai ne. Fasa'alahu rajulun, sai wani mutum ya tambaye shi, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, menene ma'anan wannan aya? Kaifa stawa, ya Allah ya daidaita? Sai ce al-iswa'u ghairu majhul wal kayfu ghairu ma'qul wal imanu bihi wajib was su'alu anhu bid'ah. Haka Rabi'a ya faɗa. Shi ya fara faɗin wannan magana kafin Imamu Malik kuma ɗalibinsa ya ji daga wajensa shi ma ya maimaita ta. Amma asalin maganan ta Rabi'a ibn Abi Abdurrahman ce. Imam Lalaka'i ya rawaito ta a cikin littafinsa Sharhu Itiqad Ahlus Sunna, Itiqad Ahlus Sunna wal Jama'a, da kuma al-Imam Al-Khallal a cikin littafin Sunna, littafi ne na aqida tare da sanadi dangane da ruwayoyi da ake kawowa. Magana ta uku daga Muqatil ibn Hayyan. Ka saurara, ba Muqatil ibn Sulaiman ba, dan Muqatil ibn Sulaiman ba a karɓan hadisin sa, amma Muqatil ibn Hayyan babba ne. Ya karbo magana daga Dhahhak. Dhahhak ya faɗa cikin fassara ma yakunu min najwa salasatun illa huwa rabi'uhum wala khamsatun illa huwa sadisuhum. Aka tambaye shi menene ma'anar wannan aya, sai ce huwa ala arshihi wa ilmuhu ma'ahum. Allah yana kan al'arshinsa, iliminsa ne ke tare da bayi. A wata riwaya ya ce huwa fawqa al'arshi wa ilmuhu ma'ahum, yana kan al'arshi, iliminsa ne ke tare da bayi. A wata riwaya ya ce huwa fawqa al'arshi wa ilmuhu ma'ahum aina ma kanu, yana kan al'arshi, iliminsa na tare da bayi duk. Wannan Ibn Abdul Barr ya rawaito wannan magana a cikin littafin sa Aljami, in ba manta ba, da Imam Lalaka'i da Imam Ibn Battah, dukkan su da sanadi wanda yake jayyid, kamar yadda Imam Zahabi ya faɗa. Idan ku sun ce sanadun jayyid, karbabbe kenan. Walil qabul yutliquna jayyida was salih sabita wal mujawwada wa hadhihi bayna sahihi wal hasan, yadda Imam Suyuti ya faɗa. In suna son karɓan hadisi sai su ce isnaduhu jayyid, ya zama karbabbe kenan, ko sahihi ko kuma hasan. To wannan tabi'ai kenan, ba su kenan ba. Wallahi inda na so in ruwaito mana maganganun tabi'ai daga nan sai magariba ta yi bukari ba. Amma ga guda uku sun wakilci sauran, irin yadda sahabbai uku suka wakilci sauran. Sai sauran malamai. Akwai Alhakam ibn Abdullahi al-Balkhi, ya ce na tambayi Abu Hanifa, ina jin an yarda da shi malami ne, yana cikin tabi'ai dan ya ga sahabbai guda ɗaya ko biyu kamar yadda aka yi saɓani. Na tambayi Abu Hanifa me ya hukuncin mutumin da ya ce ni ban san ba inda Allah yake, ko a sama ko a ƙasa, ni ban sani ba. Sai Imamu Abu Hanifa ya ce kad kafara, inda bai san inda Allah yake ba ya kafarta. Li'anna Allah yaqulu ar-rahmanu 'ala al-arshi tawa, dan Allah ya ce ar-rahmanu 'ala al-arshi tawa, ya faɗi inda yake. Idan wani ce ni ban san inda yake bai ce ya kafarta. Abu Hanifa ya ce wa arshuhu fawqa samawatihi, al-arshin sa kuma yana kan sammansa. Fa qultu, sai na sake cewa da shi, innahu yaqulu aqulu ala al-arshi sawa walakin la yadri al-arshu fi samai am fil ardi. Yace na yadda ar-rahmanu ala al-arshi sawa, yana kan al-arshi, amma maganar ita ce ban san ba inda al-arshi yake, ko a sama ko a ƙasa. Idan ya ce da kai haka fa me hukuncin sa? Yace idza ankara annahu fi samai faqad kafara. In yayi inkarin al-arshi na sama to ya kafirce. Haka Abu Hanifa ya faɗa. Ka duba cikin Muktasarul Ulu na Imam Zahabi. Ibn Jurayj, ɗaya daga cikin manya ne a magabata, ya ce kana arshuhu alal ma'i qabla an yakhluqa al-khalqa, al-arshin sa yana sama saman, wato al'arshin sa yana saman ruwa tun kafin halittan halittu. Duba cikin Muktasarul Ulu na Imam Zahabi. Daga nan sai Al-Auza'i, babban malamin ƙasar Sham, ya mutu a shekara ta 157. Yace kunna wattabi'una mutawafiruna, mun kasance mu da sauran tabi'ai da yawa da muke tare da juna, naqulu, muna cewa a cikin aqidar mu, inna Allaha azza wa jalla fawqa arshihi, Allah yana kan al'arshin sa, wa nu'minu bima waradat bihi sunnatu min sifatihi, mun imani da duk abin da sunna ta zo da shi na siffofin Allah. Duba cikin Baihaqi a cikin al-Asma' wa Sifat da sanadi sahihi. Muqatil ibn Hayyan ya ce balagana fi qawlihi ta'ala huwa al-awwal wal akhir, ya ce labarin da ya zo mana game da fassarar wannan aya, Huwa al-awwalu qabla kulli shay wal akhiru ba'da kulli shay wal zahiru fawqa kulli shay wal batinu, wajen fasaran batin din shi ya shafe mu, aqrabu min kulli shay, yana kusa da komai, wa inna ma qurbuhu bi ilmihi, ya ce amma kusancin sa ba da zatin sa ba ne, da ilimin sa ne. Wa huwa fawqa arshihi, shi kan yana saman al'arshin sa. An tambaye Sufyan sauri, ya mutu a shekara ta 161 bayan hijira, dangane da faɗin Allah ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku duk inda kuke. Abin nufi yana nan a nan masallacin, abin nufi yanzu haka yana can Gamman House inda Malam Shaka Baji yake karatu, abin nufi yanzu yana kasuwa, yana tasha, yana gidan sinima inda yan duniya suke. Shi ake nufi yana tare da ko ina da zatin sa. Aka tambayi Muqatil ibn Sufyan sauri, sai ya ce kala, sai ya ce abin da ake nufi ilmuhu, ilimin sa na ko ina, ba wai zatin sa nake ko ina ba. Imam al-Ajurri a cikin littafin ash-Shari'a ya rawaito. Al-Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, Imam Darul Hijra, ya abal jawaba wasailuna nawakifun. Ya abal jawab, Imam Malik ne ibn Anas yake cewa Allahu fis sama'i wa ilmuhu fi kulli makanin. Wato Allah madaukakin sarki yana sama, iliminsa kuma yana ko ina, la yakhlu minhu shay, babu inda babu ilimin Allah, babu inda babu ilimin Allah. Wannan magana Imam al-Ajurri ya rawaito da Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Jami'. A kai Imam abin nan Imam Abdullah bin Imam Ahmad su suka rawaito da sanadi wanda yake sahihi. Sannan Imam Malik ya sake cewa kullama ja'ana rajulun min rajulin tarakna ma nazala bihi Jibril ala Muhammadin li jadlihi. Dukkan wani mutum da ya zo mana, kullama ja'ana rajulun ajdala min rajul tarakna ma nazala bihi Jibril, duk lokacin da wani mutum mai musu kawai ya zo dan ya gwanance da musu, sai mu ƙyale abin da Allah ya faɗa, mu ƙyale abin da manzon Allah ya faɗa, kawai mu biye masa dan musunsa. Yace muna nan akan abin da ayoyi suka faɗa, Allah na sama. Ibn Abdul Barr ya rawaito wannan magana a cikin Al-Jami', Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi. Magana ta ƙarshe wadda da ita zan cike, Shamsuddin Az-Zahabi cikin littafin Mukhtasar al-Ulu, Bakiyatu Salaf kenan al-Awail. Shamsuddin Az-Zahabi suka ce mai aikin da yafi na kwamfuta kenan, shi da al-Imam al-Mizzi da Ibn Hajar al-Asqalani aka ce annasu iyalun alaihim ba'dahum fi ilmi al-hadisi. Duk wani wanda ya biyo bayan su a ilimin hadisi sai dai ya kwankwada daga mabubbugar da suka tsako, dole sai ya koma littafin su. Mai hadisi baya zama mai hadisi in baya da littafin Zahabi ko na Ibn Hajar ko kuma na al-Imam al-Mizzi. Malami baya bunƙasa sai a cikin library ɗinsa akwai littattafan waɗannan. Yace maqalatu salafi wa immatu sunna, ya ce maganar ma'abuta sunna wa sahaba, ya ce da sahabbai, wallah wa rasuluhu, kai maganar Allah da manzansa, wal mu'minan da mu'minai duk inda suke, anna Allah azza wa jalla fi samai, Allah yana sama, wa anna Allah fawqa al-arshi, Allah yana kan al'arshin sa, wa anna Allah fawqa samawatihi, Allah yana saman sammarsa, wa annahu yanzilu ila sama'id dunya, kuma yana saukowa a saman duniya idan 1/3 na dare ya rage. Wa hujjatuhum ala zalika, hujjarsu game da wannan an-nusus wal asaru, su ne nassoshi na Qur'ani da hadisi da maganganun sahabbai da tabi'ai. Wa maqalatul jahamiyya, ya ce amma mabiya Jaham ibn Safwan su maganar su anna Allah Tabaraka wa ta'ala fi jami'il amkina, Allah yana ko ina, ita ce maganar su. Ta'ala Allahu an qawlihim, ya ce Allah ya fi girman maganar su. Bal huwa ma'ana aina ma kunna bi ilmihi, Allah yana tare da mu duk inda muke ne da ilimin sa ba da zatin sa ba. Sai ya ce wa maqalatu mutaakhir al mutakallimin, amma maganar yan ƙarshe cikin ilmul kalam, anna Allah ta'ala laysa fi sama, suka ce Allah baya sama, wala alal arshi, baya kan al arshi, wala ala samawati, baya kan sammai, wala fil ardi, baya cikin kasa, wala dakil alam, baya cikin duniya, wala kharij al alam, baya wajen duniya, wala huwa ba'inun an khalqihi, baya raba da bayinsa, wala muttasilin bihim, baya hada da su. Kaga nan gurin sun kore Allah ne, babu. Tauhidin nan da yake cewa wai Allah baya sama, baya kasa, baya dawo, baya hagu, baya ciki, baya waje, baya wajen, baya sama, baya kaza, ba ma'ana babu. Shine Ibnu Taymiyya ya ce da za a kira wani mutum a ce siffanta mana babu, idan ya faɗi wannan maganar to ya ci ba hamayya. To yan uwa, na faɗi wannan da ita ce aya ta ƙarshe da ta yi magana, ba wai kawai dan san in mayar da martani ba, a dan saboda haƙƙi ne na ilimi ka faɗa. Yanzu abin nan da na faɗa, na faɗi littafin da na ciro, duk na faɗi littafin, kuma littafin suna nan. Kaga a nan guri idan ma mutum yana so ya kure mu ya more, sai ya je karanto ya ce ƙarya ne, ba haka larabcin yake ba, ba hadisin, babu ayar, babu maganganun sahabban, ba maganganun tabi'an. To wannan ita ce magana ta gaskiya. Wallahi Tallahi na rantse muku da Allah, ba wani da ya yarda cewa wai Allah na ko ina da zatin sa irin yadda mutanen mu suke faɗa. Kuma wallahi ba aqidar musulunci bace ba, aqida ce ta su Jaham ibn Safwan, wanda a zamanin sa malamai sun kafirta shi. Yan bid'a ko Qurtubi ya faɗa haka cikin tafsirin suratul Nisa. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.